To yan uwa mata, ga kayan harka, ku kashe kunnuwan ku ji. Duk wacce take so in ta yi magana za ta samu. Waɗannan ma duka kayan yar sari ne, Hajiya Taiba da ke ƙasar Ghana. Wato da farko an samu ta mai wuƙa. So wannan mai wuƙa kun sani sirri ne mallaka na malamai na musamman. Bayanin shi sai kun nemi likita ko Sista Taiba. Wannan mai wuƙa haɗi ne na ƙwarai na musamman, gangariya, wanda za ki riƙe mai gidanki a hannu, ba wata ta isa ta miki barazana ko ta ƙwace. Sannan ne aka zo aka sa mata wannan sirrin ɓoye. Sirrin ɓoye shi ma mallaka ne na musamman, haɗi ne na malamai wanda lokacin ma an daina yin shi saboda yadda mata suke yawa kishiyoyinsu hukunci da mazajensu, sai aka tsaye da yin shi, sai daga baya kuma malaman suka ci gaba da yin shi. So wannan sirrin ɓoye na musamman ne wanda mata da yawa sun san labarin shi. Yawa sai wannan shi kuma sharifiyar mallaka. Sharifiyar mallaka kusan sabuwa ma ce, malamin da ya haɗo da kuma ya ba da garanti. Wannan sharifiyar mallaka, yar uwa, duk yanayin matsalolinki, duk yanayin rikicewarki, ko mai gidanki ya fi rikitaccen taksi rikicewa, to ki ɗauka wannan kamar bakanikin haɗi ne wanda zai zo ya saita al'amura, ya sa mai gida ya tuba daga matsalolin da ya ba da, a dawo a zauna lafiya. Sannan ne ga kuma sahihiyar mallaka. Sahihiyar mallaka 3 in 1 ne. Wannan sahihiyar mallaka gaba ɗaya ma ya ƙare, na ce to saboda ingancinta da kyau bari in samu ta ko guda ɗaya. Sahihiyar mallaka yana da kyau. Sannan na zo na samu taɓata gaban kishiya, gari ne, daka ne wanda nan take kina shan sa, yar uwa, ruwa sha'awa, daɗi da kuma matsewa da kuma rikita mai gida. So yar uwa, a ranar za ga ihun mai gida. Sannan na zo na samu ta wannan sirri dare ɗaya, dare ɗaya wanka goma na sha, gari ne shi ma tsantsa mai kyau wanda ya haɗa abubuwa da yawa. Bayan ya matsa mace yana sa mallaka ya daɗi da shiga zuciyar namiji. Sannan na samu ta yar baiwa. Shi ma yar baiwa daka ne ƙwarai, daka ne na musamman ingantacce wanda aka haɗa da itatuwa na ƙwarai masu kyau, wanda yar uwa za ki gyara kanki ko amarya ta yi guzurin sa an wuce wurin. Sannan na zo na samu ta wannan tsimin ɗan kumasa. Shi tsimin ɗan kumasa tsimi ne aka haɗa wanda da kin sha shi, yar uwa, to nan take za ki ga yadda za ki ji kanki yana caccanza daɗin mace ma, ko yaushe ki koma sabuwa. Mai gida kin ga ba zai yi sha'awa wata balle ya ƙara. Sannan na zo na samu ta wannan sirrin na ci da baru da kifi da kayan ciki da nama ana dafawa. Wannan shi ma in dai fannin na ci da kaza ne da nama da kayan ciki, to yar uwa in kika kaɗan za a ɗiban miki wannan, don wannan ma ya mace ɗaya yawa. Kaɗan in aka ɗiban miki shi kika dafa, to a ranar yar uwa kin yi shiri na ƙwarai, kin haɗa makaman taron mai gida. Sannan na zo na samu ta wannan mallakar, yawa, ɗan ƙahon mamaki. Shi ma abubuwa ne kun gansu nan guda uku, sirri ne na ƙwarai. Kin ga in kika turara wannan kika kai wannan ɗan ƙahon, ku turara, kar ku bari ta sai da shi, ku yi sauri ku neme ta, ki samu ɗaya daga cikin wannan yar uwa, kin samu makamin ƙwarai. So sannan ne na zo na samu ta ɗan bala'i. Ɗan bala'i na faɗa muku ƙanshinsa kawai ake so mutum ya ji, yana sa ka shiga, har maza suna amfani da shi, har yara ana turarawa. Wannan turare ne mai ɗan ƙaran ƙanshi, mai kiran zuciyar mutum daga nesa. Wannan hayaƙi ne na jiki. Shi ma wannan yana da kuɗi, yana da tsada, amma yana da aiki. Sannan na zo aka sa mata kwaɗo. Wannan kwaɗon mallaka kun san akwai jabu, ga ainihin ɗan makulli, ɗan kwaɗo, wato jijjigen haɗi kenan, ko na nesa sai ya ji ka. Wannan haɗi yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan na zo na sa mata sabulun nan. Wannan sabulun kun sani sabulu ne mai karya asiri, sihiri, sa farin jini, neman miji, buɗin kasuwa, ƙaiƙayi kuma kamar sheƙiya. In ma da shari mutum ya bi ka sai dai ya koma kansa. So wannan gaskiya sabulun mutane mata da maza, har manyan mutane ko matan gwamnoni da gwamnonin ma kansu suna sayan wannan lakanin. Kun san kayan baban gida S Naira likitan mata, har gaban manya suna zuwa. So wannan sabulun ki gwada shi don ki ba wasu labari. Sannan na zo na samu ta wannan sabon saitin. Yawa, wannan sabon saitin saiti ne na gaske da sabulu ne na wanke gaba da kuma matsin shi. Wannan bayan ya matse ki ciki da waje, ya haɗe ki, ya game ki, sannan yana ƙara daɗi da mallaka, kuma yana caccanza mace. Ko yaushe namiji ya kin canza, kin zama sabuwa. Yau a ji ki farfesu, gobe a ji ki tuwon shinkafa, jibi a ji ki kuskus. Yau kai, wannan yana da kyau ki yi ƙoƙari, yar uwa su ta taimaka ki gwada shi akan ki, shi ma ke ma za ki baya labari. Sannan na zo na samu ta wannan shashatau.
Wannan mallakar na faɗa muku gaskiya shi tsada gare, dan na malamai ne kaɗan. In kika matsa mace 10 ma sai su sai wannan. To gaskiya yana da kyau ƙwarai da gaske, ƙwarai, kar ku bari a baku labari. Sannan na zo na samu ta wannan, shi ma wani haɗi ne daban, ba irin wannan ba ne, shi ma na mallaka ne gaskiya, mallaka ne na ƙwarai, yana da inganci kuma yan an gwada za a dace. Ga sakurma surutu, sakurma surutu, ko kurma ne mijinki sai ya yi ihu. Sannan na zo na samu ta wannan shi ma don matsi, yan mata da masu aure, wannan matsin bi ta zaizai zai laƙe miki ya manne. Sannan na zo na samu ta garin sabon budurci, gari ne daka na ƙwarai, ga kuma zumar jirgin fara sahun gaba, ga kuma zuma mai gida ya shiga hannu. Zuma zuma ne masu kyau ƙwarai, ingantattu na magani. Baban Gida Aznela, likitan mata.